Wannan yana cewa, to malam, masu dukiya suna zuwa haji, za su zuwa Makka su yi haji, kuma kamar yadda ka yi bayani jiya, hajjil mabrur da wannan lada mai ɗimbin yawa, to mu da ba mu da hali, Allah shiga wata mala, ya za mu samu irin wannan lada?
Kana iya samun wannan lada da niyya mana. Da niyya, domin idan ka yi niyya Allah zai baka. Ka kula da sallan safe tare da jama'a, ka zama ka zauna ka ambato Allah, in rana ta fito ka yi raka'a guda biyu, Allah Ubangiji zai baka lada irin na haji, irin na umra, insha Allah. Kullum saboda Allah Ubangiji wato alherinsa ga wannan al'umma yana da yawa. Saboda haka wato kai da baka yi haji ba da wanda ya je haji, duka wata duka za ku gamu a wurin Allah ɗaya ne, inda kun bi dokokinsa. Saboda haka Allah ya san cewa baka da shi, da kana da shi da kaje. Duk mutumin da ya yi niyya mai kyakkyawa, Allah zai saka masa. Saboda haka manzo Allah ya ce mutumin da ya ga wani wanda yana da ilimi yana aiki da wannan ilimi, sai ya ce kai, da ina da ilimi da na yi irin aikin wane, sai Allah ya rubuta masa lada irin na wannan mai ilimi. Haka in ka ga mai arziki yana ta sadaka, yana ta alheri cikin dukiyarsa, kace in da Allah ya bani arziki irin na wane, wallahi da sai na yi irin abin da yake ko kuma fiye da haka, sai Allah ya rubuta maka lada irin nasa. Shi yana sadaka, kai da niyyar ka, sai a rubuta muku lada ɗaya, gobe a lahira ku tashi tare. Saboda haka da wannan niyya za mu iske abin da su masu arziki suna yi. Allah ya sa mu dace.
Wannan yana tambaya Allah.